Bismillahirrahmanirrahim. Mai zaman kanta, babi na 13. Sosai, za mu sanya masa, amma ba yanzu ba, sai nan da wata ɗaya idan an tashi birthday ɗinsa da ƙarin girman da zai samu. Mairo ta ce, ta ya za mu saka guba ranar bayan manyan mutane da jami'an tsaro kowa zai bayyana a ranar? Tsuki ya ja ya ce, ke kam wallahi ƙwaƙwalwarki a toshe take Mairo. Zan san yacce zan yi na saka gubar a kek ɗinsa, ba tare da kowa ya gan ni ba. Shi ne zai fara ci, da ya ci zai faɗi a gun, ko sakan ba zai ƙara ba zai mutu. Da ya faɗi duk mutane za su yo kansa, daga nan zan canza kek ɗin na ɗauke mai gubar na aje marar guba ba tare da kowa ya gan ni ba. Sai na fice abina, kin ga ba wanda zai zarge mu, ko da an tabbatar guba ce ba za a taɓa gano inda ya ci ta ba. Dariya sosai Mairo ta yi kafin ta ce, lallai Jauro ba ka da dama, kai ɗin mugu ne ba na wasa ba. Da Fulatanci ta faɗi hakan. Shi ma dariyar ya yi kafin ya ce, mugaye dai, ke da kika kashe Zainabu ba ta ji ba ba ta gani ba, ita da ɗanta, kuma kika juyar da ƙwaƙwalwar mijinku kika kaɗa 'yarsa, bayan kin haddasa tsana mai ƙarfi tsakaninsu. Uwa uba ga shi 'yar ta kasance mai zaman kanta. Duk cikin Fulatanci suka yi maganar. Dariya kawai ta yi. Sale mai ba wa fulawas ruwa da ke laɓe jikin wata bishiya duk ya ji komai. A ransa ya ce, dama na san Ali na shegu mugaye. Wallahi ba zan taɓa bari burinku ya cika ba. A hankali ya bar gun ba tare da sun gan shi ba. Alhaji Badamasi kuwa dukansu share su ya yi suna ta biya a kan ya ba su haƙƙinsu amma ya ƙi. Da Rash ta masa barazanar tona masa asiri ya saka aka sace masa ita, aka dinga gana mata wuya. Bayan wasu kwanaki duk ta fita hayyacinta ya sa aka jefar da ita, bayan sun mata fyaɗe, gardawan mazan suka karya mata ƙafa. Wasu ne ma suka tsince ta suka taimaka suka kai ta asibiti. Ta samu matsala sosai don HIV ya kama ta, ga ƙafar ta lalace, sai da aka guntule ta. Wani irin wari gabanta ke yi ga wasu ruwa da ke fita. Likitawan asibitin suka ƙure ta, don tuni waɗanda suka kawo ta asibitin jin yacce ta dawo suna biyan kuɗin tiyatar cire ƙafar ba su sake waiwayar ta ba. A wani kango ta dawo tana rayuwa, tana fita bara ta yi Allah wadai da rayuwar karuwanci, don ta gane a yanzu rayuwa ce mafi ƙasƙanci. Ta yi kuka, ta yi nadamar cin amanar Amrish da ta yi, ga shi ba ta san inda za ta ganta ba, don ko da ta je gun gidan da suke securities ba sa bari ta shiga, a cewarsu mahaukaciya ce, don ba za ka iya gane Rash ba ce, in dai ba ka yi mata babban sani ba. Yaran da suka masa aiki kuwa ganin yacce Alhaji ya butulce musu, ya sa suka ƙullata tona asirinsa, duniya ta san ko shi waye. Suka fara harhaɗa bidiyos ɗinsa da wanda ya saka su aikin farma Amrish, da na kuɗin da ya ci na al'umma da neman matan da yake. Samha ta dawo gida kuma ta gano Shirim ya sadu da Amrish, hankalinta ya tashi sosai. Momi ta kira ta gaya wa komai, tana kuka. Momi kuwa ta ce, ki kwantar da hankalinki za mu yi maganinsu, ke ma ki yi ƙoƙarin ganin kun haɗa shimfiɗa da shi. Ita ce ta fara tashi don daurewa ta yi ta miƙe, ta shiga bathroom ɗinta. Ashe tun tashinta ya farka yake kallon ta. Fitowa ta yi, kallon ta ya yi ya tuntsire da dariya ya ce, "My wife, wai haka na maida ke? Allah kin dawo kamar wata 'yar kaciya. Kamar dai ba ke ce Amrish ɗin nan ba mai zaman kanta, mai cin gayu, yau ga shi duk ba ko ɗaya, kin dawo 'yar kaciyata." Ya ƙarashe maganar yana sake tuntsirewa da dariya, har da ƙyaƙyatawa. Haushi ya kama ta ta janyo filos ɗin da ke kan gadon ta fara jifar shi da shi, tana kukan shagwaɓa. Hannu ya saka yana karewa, yana ci gaba da dariya. Zama ta yi ƙasa dirshan tana ci gaba da kuka, tana bubbuga ƙafa. Saukowa ƙasa ya yi da sauri ya ce, "Na daina, I'm so sorry wife, na daina, amma fa ke 'yar kaciyata ce." Dukan shagwaɓa ta kai wa ƙirjinsa, ya yi saurin riƙe hannun yana sumbata ya ce, "A yi haƙuri na tuba wife, ina son ki da yawa, ke ma kina so na?" Ya ƙura mata ido. Janye jikinta cikin nasa ta yi ta matsa gefe ta ce, "A'a." A razane ya matso gab da ita ya kama hannayenta ya ce, cikin rawar murya, "Mai yasa ba kya so na? Mene ne a jikina wanda bai yi miki ba? Ki gaya min ko ma mene ne in dai zai canzu. Allah zan canza shi ko ma mene kuma komai wahalar da zan sha." "Ba komai, kawai dai ban son ka ne," ta faɗa tana barin gurin. Maganar ta daki zuciyarsa, ya tsani ta furta ba ta son shi, bai san wane irin so yake mata haka ba, Durƙusawa ƙasa ya yi tare da riƙe ƙafafuwanta ya ce, "Kina jin haushina saboda na miki ta ƙarfi ko? Wallahi Allah ba da son raina ba ne. Ina tunanin akwai abin da aka sa min a lemon na sha shi ya janyo hakan, amma ba da son raina na ji miki ciwo ba." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Ko da ba da son ranka ka yi ba amma akwai wannan niyyar a ranka. Kuma ni na san ba ka so na, da kanka ka faɗi ba ka so na, ba za ka so karuwa ba, karuwar ma mai zaman kanta." Fashe masa da kuka ya yi yana ƙara riƙe ƙafafuwanta ya ce, "Wannan duka sharrin shaiɗan ne, wallahi ina son ki Amrish, ki yarda da ni, ban yarda da hakan ba sai da wani abu ya shiga tsakaninmu. Ke ce mace ta farko da na fara so, kuma ke ce ta ƙarshe. Ke ce wacce na baiwa gangar jikina, ke ce wacce zan iya yin komai a kanta. Don Allah ki yarda da ni, kuma ki manta baya. Wallahi idan na rasa ki mutuwa zan yi Amrish." Ya ƙarasa zancen yana fashewa da matsanancin kuka. Mamaki ya bata wai ita ce yau Shirem ke matuƙar so haka. Ita kanta tana son sa, ko ba komai ya ceci rayuwarta da ma mutuncinta. Ka ga malam, ban son wata basaja. Na san ba ni kake so ba jikina kake so. Ba ka taɓa nuna kana so na ba, sai da ka karɓe min 'yancina. Don haka ni ba zan yarda da kai ba. Tana gama faɗar hakan ta hau praying mat ta fara sallah. Ya jima a gun zuciyarsa na zafi, kafin ya fice rai ba daɗi. Dama haka so yake ashe? Gaskiya ya gaida masoya. Tun daga lokacin ba ta sake bari ya ganta ba. Ko da ta ji motsin zai shigo takan shige bathroom ta rufe, ba za ta fito ba sai ya bar ɗakin. Tun bai gano da gangan take masa hakan ba har ya gane. Ya lallashi zuciyarsa a kan ya bar ta ta ɗan huta, wataƙil ta sauka daga fushin da take da shi. Duk ya rame ya wani susuce. Gyaran kanta take musamman haɗuwarta da Ummati ta ƙara janyo ta kan network. Yau sati 3 kenan ba su haɗu da shi ba. Ciwonta ya warke sosai har an ɓanya ɗinkin. Kullum tana using da ruwan ɗumi ga ruwan bagaruwa da take yawan tsarki da su. A gefe ɗaya kuma ta maida kayan fruit abincinta, kullum su take sha. Fitowarta daga bathroom kenan ta zauna kan stool tana shafa lotion ɗinta. Gashin kanta ta shafe shi da mai sai wani santsi yake. Dawowarsa daga aiki kenan har zai wuce sai kuma ya dawo ya leƙa Samha, ba ta nan. Shi dai yana mamakin inda wannan yarinyar take yawan zuwa, amma zai sa mata ido. Idan ya kasance tana bin mazanta ne kamar yacce ta saba, Allah zai ba ta mamaki. Ɗakin Amrish ya tura kamar da mafarki ya tarar ya buɗe. Shiga ya yi ya hango ta zaune ɗan ƙaramin towel ne a jikinta, ga ta zaune, santala-santalan fararen cinyoyinta a waje. Duk da akwai towel jikinta hakan bai nuna kwanciyar breast ɗinta ba, sun ƙara girma kyau ya ga ta masa a hakan. A take ya ji hajiyarsa ta ɗan motsa. Dama kwanakin nan haƙuri kawai yake bai san dalili ba. Tun sanda ya fara saduwa da ita sha'awarsa ta ƙaru, har ta kai ga ko da ya yi azumin idan dare ya yi a takure yake barci. Ga Samha ba ta zama, shi bai san wane irin aure ne ba tsakaninsu. Matsawa ya yi kusa da ba ta yi aune ba ta ji ya rungume ta ta bayanta. 'Yar ƙara ta saki don ta tsorata, sam ba ta ji shigowarsa ba. Hannunsa ya ɗora kan bakinta ya ce, "Shh," cikin cool voice, "Ni ne fa wifey, yau dabara ta ƙare ko an bar min ƙofar a buɗe. Wifey na yi kewarki, ki daina guje min kin ji?" Ya ƙarashe maganar yana sunsunar wuyanta, don wani irin ƙamshi yake jin tana fitarwa. Duk jikinta ya mutu, ta kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi. Dama cikin kwanakin nan tana jin duk ta sauya. Buge hannunsa ta yi ta ce, "Ba na so, ka daina." Ƙoƙarin zame towel ɗin daga jikinta yake amma ta riƙe. Kuka ta fashe da shi. "Na gaya ma ka daina, ba na so, ban warke ba har yanzu, ka daina." Zuba mata ido ya yi idan har sun ƙanƙance sun yi ja saboda jaraba. Ƙoƙarin tashi take amma ya riƙe ta. Cikin sanyi ya ce, "Haƙƙina ne fa za ki ba ni. Ni kaɗai ce matarka. Ai na sani ba wani so da kake yi min tsabar jaraba ce kawai. Sai son jikina. Please ka bar ni." Nisawa ya yi ya ce, "Shi kenan na bar ki. Amma ki sani ina son ki fiye da yacce nake son kaina. Don Allah nake son ki ba don kyanki ba, ko na jikinki. Ina son ki don Allah Amrish, ki kintsa. Su Mami na hanya don Fauzy za ta dawo." Yana gama faɗin hakan ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke amma tana jin ba daɗi. Ganin ya fita ransa ba daɗi tabbas ta gano tsananin son ta a idonsa.
Amma sai ta gama wana shi, don ya gano mata ba abin wofantarwarta ba ne. Atamfa ta saka doguwar riga ɗinkin buba, ta tunke gashinta, ba ta saka ɗankwali ba, ta fice kicin. Girki mai rai da lafiya ta hau haɗawa, duk da tana jin ƙaurin gas ɗin ba ya mata daɗi, haka ta daure ta girka abinci kusan kala uku, ta jera kan dainin ta zauna tana sauke numfashi, kamar ta yi tseren gudu, tana mamakin ɗan wannan aikin da ta yi wai shi ne ke ba ta wahala. Yau ita dai ta san akwai canji da yawa tare da ita, amma ta kasa gane me ke damunta. Shigowarsu ta ji, da murna ta tarbe su, har da Shurem ya shigo, duka falon suka zauna. Ta yi mamakin ganin har da Inna Laure ta zo, har ƙasa ta duƙa ta gaida su Mami, amsawa suka yi. Momi kam ba yabo ba fallasa ta amsa ta ce, "Ina Samha ne?" Shurem ya ba ta amsa da ta fita, kawai ya ce don bai ji daɗin abin da ta ma wifey ɗinsa ba. Kan ka ce me duk ta cika wurin da kayan ciye-ciye da abinci. Komawa ta yi ta zauna gun Inna Laure, ta ɗauro kanta kan cinyar Inna Laure, ta ce, "Sai yau kika zo ko? Yau ba don my Fauzi ba ba za ki zo ba, na yi kewarki da yawa Inna." Mami dai ƙura mata ido ta yi don ta gama ganin alamar shigar ciki tattare da ita. Inna Laure tana shafa kanta ta ce, "Ki yi haƙuri yau ai ga ni na zo ko? Wai Inna ina Rash, na daina samun ta ko a waya." Nisawa Inna ta yi ta ce, "Ni ma ban sani ba, yau kusan wata 3 da kwanaki kenan ban sake saka ta a idona ba." Da sauri ta miƙe zaune ta ce, "Na shiga uku, me ke faruwa da ita ne? Idan tafiya za ta yi to na san za ta gaya min, amma ba inda za ta. Kusan wata 3 a ce ba labarinta, me ya sa ba ku gaya min tun da wuri ba?" Fauzi ta ce, "Wai me ya sa kika damu da wannan tsinanniyar ne? Ni fa ina zargin ta wallahi ban yarda da ita ba anya." "Ya isa my Fauzi, ki kyautata kyakkyawan zato ga kowa, ko da kowa ba ya miki zato mai kyau, ke ki masa. Na zauna da su tsawon lokaci, bai kamata a ce dare ɗaya ta salwanta ba. Zan ci gaba da neman ta har na same ta insha Allah. Don Allah ku ci abinci." Mami ta jima tana juya kalaman Amrish a zuciyarta. Samha ce ta shigo, mamaki da ɗan daburcewa ta yi da ta gan su duka cikin in'ina, ta ce, "Yaushe kuka zo?" Amina ta ce, "Ina fa za ki sani kina shegen wannan tamɓelen naki da kika saba. Ke ƙaramar mara kunya wallahi zan yi maganinki, don ni ba sa'ar yinki ba ce fitsararriya kawai." Girgiza kai kawai Mami ta yi. Momi ta rufe Amina da faɗa. Tsayuwar Samha wurin duk takura Amrish ga wani bleaching ga wani ƙauri da take jin tana yi, kamar na shisha. Amai ya zo mata, da sauri ta miƙe tana ƙoƙarin barin falon, amma ina aman ya zo mata. Daidai bakin ƙofar shiga ɗakinsu aman ta dinga yi, ba sassauci, kamar za ta amaye 'ya'yan hanjinta, ga shi ba wani abin kirkin da ta ci. Da sauri ya zo gunta ya riƙe yana mata sannu, kamar ya yi kuka ya ce, "Kin san ba kya da lafiya amma ba ki gaya min ba, kuma kika je kika yi aiki sosai haka." Mami ta matso ta ce, "To mara kunya matsa min na taimaka mata, ka tsaya kana cika ta da surutu." Da taimakon Mami ta shiga ciki, Fauzi ta gyara wurin duk suka ɗunguma ɗakin, banda Samha da ta daskare a gun ita da Momi. Wayarsa ya ciro ya kira Dr. Ummati ya ce, "Ki yi sauri ki zo ga my wife nan ba lafiya." Ta ce, "Subhanallahi me ke damunta?" Ya ce, "Ni ma ban sani ba amma ba ta da lafiya, don Allah ki yi sauri ki zo yanzu." Ta ce, "Ok ga ni nan zuwa." Waje ya je yana jiran zuwanta. Momi ta dafa kafaɗar Samha ta ce, "Ba dai ciki ne da ita ba?" Samha ta ce, "Ban sani ba, amma ban fatan hakan, idan ko hakan ta kasance to na shiga uku." Momi ta ce, "Mun shiga uku dai." Tare da Dr. Ummati suka shiga ciki. A kwance suka same ta, Mami tana shafa kanta idonta lumshe ga tea gefe ta ƙi sha. Gaisawa suka yi. Dr. Ummati ta ɗan dudduba ta sannan ta ce, ta je ta kawo fitsarinta. Gwajin farko aka gano tana ɗauke da cikin wata 3. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Congratulations, ina taya ku murna, she is pregnant, kusan 3 months." A zabure ta miƙe ta ce, "Ciki kuma Ummati, cikin shege a wannan zuri'ar?" Momi ta faɗa da ke shigowa ɗakin. Samha da ke bayanta ta ce, "I lallai saboda samun wuri, shi ne za ki je waje ki yayibo ciki ki zo nan, ki dire ki ce wai cikin Yaya Shurem ne, wallahi ƙarya take yi karuwa kawai." Cikin fushi Shurem ya ce, "Ku daina aibata min cikina da kuma matata, ciki nawa ne ni ne ubansa da ni na saka shi." Momi ta ce, "Kana hayyacinka kuwa Shurem?
Ko dai ta rubuce ta ba ka ka sha ne? Mami ta ce, wai me haka kuke don Allah? Idan ma ba cikinsa ba ne ba ai.